Bukar Usman Biyu jarumi, malamin mu kuma babanmu ne, mazan ƙwarai su bar kaura da kai.
Dr. Bukar Usman Biyu jarumi, malamin mu kuma babanmu ne, mazan ƙwarai a bar ƙauna da
Yanzu kuma ga mu tare da Dr. Bukar Usman OON, wanda yake yana daga cikin manyan marubutan da muke da su yanzu a arewacin Najeriya. Ranka yaɗe, daga shekarar 1999, lokacin da kai ritaya a matsayin babban sakatare ko kuma sakataren dindindin a matakin tarayya, maimakon yadda aka al'adanta, za ka ga yawanci 'yan uwanka za su ko dai rungumi al'amarin siyasa ko kuma su je wajen fafutukar neman sarautun gargajiya. Kai kuma sai ga ya ka rungumi sha'anin rubutu da kuma gidauniyarka ta Dr. Usman Foundation domin taimaka ma jama'a. Ya aka yi abubuwan suka kasance haka?
To, na gaskiya, ta wajen sarauta, ko da yake da na soma duba sha'anin tarihin ƙasar Biu, akwai alama cewa a zuriyarmu watakila ya haɗu da wajen masarautar Biu, amma da nisa. Saboda haka batun neman wajen sarauta ban taɓa tunani a kai ba. Na batun rubuce-rubuce kuma, batun wasu sun tambaye ni, wasu a rubutun da nake so nake yi ɗin don ina neman suna ne don in yi siyasa. Wannan an tambaye ni tun a shekara 1999, a lokacin da na gabatar da littafi na na fari, wato Voices in a Choir: Issues in Democratization and National Stability, that is batun sha'anin harkar gwamnati, tafiya da gwamnati. Na ce musu sam ba ni da sha'awan siyasa, ni na ma'aikaci ne na gwamnati tukuru na sa gaba. Amma abin da na rubuta bayan da na bar aiki, na ce na sami wasu ilimin abubuwa, ya isa ina ta rubutu a cikin fayil kenan ko a cikin aikin gwamnati. Ya kamata in yi wasu rubuce-rubuce na faɗakarwa mutane kai, ko da waɗanda na bari a baya a cikin aikin gwamnati ko kuma dai jama'a gaba ɗaya, mu faɗakar musu da kai. Shi ya sa na rubuta, kuma na gaya wa mutane cewa ni inda mutum ya yi aiki har shekara 30 a waje guda, ya kamata ya rubuta wani abu ta yadda mutane za su duba su lura abubuwan da mutum ya yi. In na yi abin kirki, mutane su koyi abin da na yi. In kuma ban yi abin kirki ba, mutane ma su sani cewa ga inda na kuskura a waje kaza. Shi yasa na ce to bari in rubuta batun fannin gwamnati, tafiyar da gwamnati. Bayan can shine na yi na tarihin kaina, don wani lokaci wani ya tambaye ni, abokanai na suka ce, "Ah, Bukar, gashi kana aikin gwamnati, mun ya yabawa." To sai da suka bai abin haka, nace kai ni wane ne ne tun da mutane suna haka? A lokacin na soma rubuta tarihin kaina. Na sami sakatare dina, na tambaye ta, na ce, "Ke zo." Muka zauna kamar yadda muke zaune da kai. Na ce, "Ki tambaye ni abubuwa." Ta tambaya, daga ina ka so makaranta, ina aka haife ka, da su menene. Shine farawan rubuta littafi na tarihin kaina. Bayan na gama waɗannan, shine Wanda suke buga mini takardu kamar su Ado, akwai wani kamfani wanda ake kira da shi Clamidas wanda yake buga mini takardun Turanci. Ya ce, shin Bukar, ba ku da tatsuniyoyi a ƙauyenku? Sai a lokacin na tuna lallai akwai wasu tatsuniyoyi wanda a lokacin da nake yaro mamana take gaya mana. Ban da haka mun karanta wasu labarun wanda shahararrun marubuta kamar su Dr. Abubakar Imam suka rubuta a lokacin. Shine na ce a gaskiya akwai waɗannan labaru. Kamar wani labari da aka ce wani ya ce ya gaji da zaman duniya a kashe shi. Ha, ya je wajen sarki ya ce ya gaji da zaman duniya. Sai aka kai shi fili ana so a kashe shi, sai wani a cikin wanda suke kallo ya ce to in an kashe shi don Allah bani bantin nasa. Sai ya ce a ranka ya daɗe ku dakata, ashe a cikin duniyan nan akwai wanda na fi shi. To kaga tun wannan lokacin wallahi ya shiga mini kai, na ce yes, na tuna lalle akwai wannan. Saboda haka sai na shiga muna tambaya muna tattarawa har muka sami na buga littafi na ɗaya, na biyu, na uku. Kowane littafi kusan labaru guda 10, 11, 12, 13. To kaga littattafai 14 in ka haɗa 10 10 14 ya shiga wajen 1000 da wani abu. Yanzu muka buga muka ce to bayan mun buga waɗannan takardu, wani yau zai ce yana neman littafi na ɗaya, sai neman littafi na bakwai ba zai samu ba. Bari mana yin haɗa su. Shine muka buga su a cikin Taskar Tatsuniyoyi, muka haɗa ya zama kundi a dunkule wanda mutum zai iya adana shi ba da wahala ba. Haka muka kai. Amma a yanzu haka na sa a gaba wasu littattafai da nake so in buga. Na ɗaya shine tarihin Biu, mahaifiyata. Na lura littafin da akwai shi a yau akan labarin Biu, wani bature ne, Davis, J.D. Davis, shine D.O. na ƙarshe kamun a sami independence kenan ko 'Yanci 1956, shekara 1956 ko da biyar ne mai buga.
'Yanci.
Gaskiya Ta Fi Kwabo suka buga. To tun lokacin a an shige shekaru kamar san 50 ko ba haka ba. Sai ce to ya kamata in rubuta a littafi tarihin ƙasar Biu. Kuma na duba wajen karatun 'yan mata, kasan a arewa ana banda karatun maza, mata ma akwai wahala. Amma na duba can baya akwai wasu 'yan mata biyu wanda suka je karatu. Ina magana ne na shekara 1940. Wasu sun zo nan Kano inda yanzu muke hira, wasu sun je Sokoto, wasu sun je Ilorin saboda karatu. Daga baya sun sami mukami da yawa. Shi ya kamata a rubuta tarihinsu saboda a ƙarfafa gwiwa wa 'yan mata waɗanda suke so su masu yi karatu. In an duba halayen da suka sha wa wasu a yanzu ma yaya karatun 'yan mata, balle a can 'yan mata su bar ƙauyen Biu zuwa Kano, zuwa Sokoto, zuwa Ilorin. Wani lokacin ma sai an haɗa da masinja tukun a kai su. Kaga a lokacin kuma a cikin tarihin hazo a lokacin su Ahmadu Bello Sardauna, don su ƙarfafa gwiwa 'yan mata su je karatu, sun sa sun bar mata su yi aure kamun su je. In sun je a makaranta har akwai ambula Jira a aje, saboda in mace ta soma naƙuda ko a kai su, a sami waɗanda ma suke lura da 'ya'yansu don su yi karatu. A yanzu haka abin ba a samu. Wannan tarihin 'yan matan biyu ya fito da wa'annan a lokacin. To wannan banda tarihin ƙasar biyu, na ce ina rubutu batun ɓacewan harshe a cikin Turanci da kuma tarihin da na lura wasu harsunan za su mutu. In an gwada na Hausa da na Yoruba da Yorubanci da Ibo, mutane sun ce watakila na Ibo zai mutu da fari, tukunna na Yorubanci kamun na Hausa. Don shi harshen Hausa ya gama gari, mutane ko wajen kasuwa ya zama shine harshen kasuwanci. Ba haka ba ne wasu harsuna. Amma na ce saboda gwamnati tana so ne kenan gina ƙasa, ba ta sa wani harshen a gaba ba. Saboda haka an bar kowanne kenan na gaba da kanka. In ba amfani da harshen, da ƙyar a nan da shekaru kaɗan watakila wasu za su mutu. Har da harshen ƙauye na babur ko bura da wanda mutane suke magana. Na ce na lura, na rubuta takardar tarihin kai, na ce ina son wani ya maida mini shi a cikin harshen ƙauye na, amma na ga wahala. Eh? Kamar lokacin da Turawan mission suka zo ƙauyen wajen ƙauyen mu a shekara 1923, su sun koyi harshen babur da na bura, kuma sun rubuta tabbatu da shi, kuma suna addinin su da shi. Amma tun lokacin shi kenan a yau harshen babur bura, na ce wani ya tambaye, na ce ba zan iya rubutu a cikin harshe na ba, gwanda ma in rubutu a cikin Hausa ko Turanci. Amma da harshe na in na zo magana sai na sa Turanci ko kuma na sa Hausa a ciki. To haka mutane da yawa ba sa iya magana da harshen su. A wanda dai na Hausa kam sun yi ƙoƙari.
Amma ranka ya daɗe, ban katse maka hanzari ba. Ko wannan tunanin naka shi ya sa mafi yawancin rubuce-rubucenka a harshen Hausa suke maimakon a Turanci? Domin wanda ya kai matsayin babban sakatare a matakin tarayya za a iya kiran shi ma Bature. Amma kuma daga cikin kusan littattafai 20 kenan da ka buga, za ka ga 14 da kake magana duka da harshen Hausa ne.
Yawanci.
Ko kishin kada harshen ya mutu ne kai ma ka ba da wannan gudunmawa?
Ɗaya daga cikinsu. Amma na gaskiya na cewa mutane, idan mutum yana da wani saƙo wanda yake so ya jama'a da yawa samu, in ka yi magana yanzu na ce na rubutu a cikin Hausa, abin babur ko kuma bura, harshe na, mutane nawa za su karanta? In dai kana so mutane da yawa su karanta, dole ka yi shi a harshen da mutane da yawa suna jinsa kuma suna maganarsa. Abin da ya sa ni kenan na rubuta a cikin Hausa. Amma masu karatu kam sun yaba kuma sun ga abin da na rubuta yana taimaka wajen kishin harshen Hausa. Saboda ka jefa dutse ne zuwa wani wuri, kana so ka kashe wancan, amma ya zo ya kashe wani ko? To, ina Turanci ne zai one stone kill two birds. To, na gode. Tunda dai na yi rubutu, na ba da saƙo, kuma an gani a wani ɓangaren ina kishin Hausa. Wasu sun tambaya, kana kishin Hausa ka bar naku, kana tsammani mutane ce a'a. Mu Muna nan za mu yi namu, amma kuma dai ina son saƙon da nake so in ba wa mutane, mutane da yawa su ji. Shi yasa na rubutu a cikin Hausa.
To ranka ɗaya, wannan taskar tatsuniyoyin da aka wallafa, ya tushe ko kuma asalin labaran suke? Daga Biu ko ƙabilar Babur suka fito, ko kuma a'a, tatsuniyoyi ne na Hausa da kuma sauran yankunan arewacin Najeriya baki ɗaya?
A'a.
Kuma kai kai rubutun da Hausa ko fassarawa ka sa aka yi?
A'a, ban yi rubutu a cikin harshen Babur ko Bura ba tun da fari. Na yi shi a cikin Hausa. Amma bayan na rubuta, na kawo masu Hausawa su duba mini. Ni ina jin Hausa kuma ina iya rubutu a Hausa. Amma akwai Hausan zamani wanda ake koyarwa a jami'a. To lalle bayan da na yi rubutu, na tura mutane kamar su Ado, Malam Ado Gidan Dabino, su Salihu na Inna Ɗanbatta, da su Professor Abdul Ɗandatti Abdulkadir, da wasu jami'in mutanen BUK, Bayero Kano ko, da wannan wajajen masu koyar da harsunan Najeriya ko, sun dudduba mini, sun gyaggyara mini, sun sa shi a Hausan zamani wanda ake koyarwa. Wajen abin da nake ƙoƙari na yi kenan a cikin Hausa.
Ranka ɗaya, akwai littattafai waɗanda 'yan Najeriya suka yi su, kuma sun yi tasiri ba a Najeriya kaɗai ba, har ƙasashen waje. Littattafai musamman irin na Turanci waɗanda marubuta irin Professor Chinua Achebe suka yi, waɗanda aka fassara zuwa wasu yaruka na duniya. Wani buri ko ƙuduri kake da shi dangane da wannan littafin naka na taskar tatsuniyoyi, musamman ganin ka dunƙule shi ya zama kundi ɗaya?
Eto, takarda in ka rubuta, jami'ar Alkahira wanda suka zo suka yi, suna amfani da shi yau a wajen karantarwa jami'o'insu a can. Sun gaya min cewa in lura cewa takarda in dai ka rubuta, ka sayar ko ka ba mutum, hakkinka ya ƙare. Yadda mutane za su je su yi amfani kuma da shi, shi yasa na ce a yau suna amfani da shi a jami'ar Alkahira. Ban san yadda suka samu, amma suna amfani da shi ta bayar da digiri nasu na ɗaya, na biyu, na uku. Kuma sun yi nazari a kan littafi na ɗaya zuwa na biyar da fari. Daga baya suka yi nazari a kan littafi na bakwai, na shida zuwa na 14. To, kaga ban yi cewa, ban san cewa za su samu ba, amma ta yadda suka samu ban sani ba. Yau suna amfani da shi. Kuma akwai waɗanda na rarraba wa wasu jami'o'i a ƙasashen waje. Wataƙila za su yi amfani da shi wajen bincike-bincike. Ina fata zai tafi a ko'ina. Takarda na da ƙafa, baka san inda zai shiga ba. To, sai wani lokacin mutane za su ce wataƙila ga littafi kama. Amma na san a Niger, ƙasar Niger ko? Da makarantu da yawa a Najeriya har a Kano nan suna amfani da shi. A kaɗan kaɗan zai shiga inda zai shiga. Amma na ga mutane sun karɓe su da muhimmanci. Kuma ya tuna wa mutane can baya cewa akwai waɗannan labaru. Shi ya sa mutane suka karɓe su hannu biyu-biyu. A wannan ɓangare na gode wa wanda suka taimaka. Kamar ɗaukan jinka ne. Na so ma, amma mutane sun taimaka mini lokacin da nake rubuce. A har yanzu ina kai daidai ƙarfi na zan yi amfani da shi.
Ranka dai, akwai magana zamanantar da labarai da ake yi ta hanyar maimakon tsohuwar hanyar da aka saba ta kunne ya girmi kaka a cikin gida, yara ana ƙanana ana koya musu, Za ka ga yanzu an maida abubuwan a matakin saurare ko kuma kallo a kan talabijin da makamantansu. Waɗannan labarai, akwai wasu shirye-shirye da kake tunani nan gaba su ma a zamanantar da su?
Mun yi tunani, mun duba yadda yaranmu hankalinsu yana kai ga duba irin fim na masu motsin jiki ko cartoon, Tom and Jerry da su menene, ya ɗauke hankalin mutane. Sai a ƙoƙari na yanzu ina fata ma sami halin da za a juya waɗannan labarin da na buga irin haka don ya jawo hankalin yaranmu. Amma a yanzu haka ban ga waɗanda suke da wannan gwanintan su yi shi ba.
Ranka dai, mun ɗauko bayanin taskar tatsuniyoyi, ko ana tunanin akwai wasu hanyoyi da za a bi a mai da shi na saurare da kuma na kallo ta hanyar kama katun kamar yadda muka ce, sai muka katse bayanin baka kammala ba.
Wallahi tun kamar shekara 2 da suka shige, ni da Malam Ado Gidan Dabino Ahmad mun yi ta ƙoƙarin mu sami waɗanda za su juya mana irin hoto mai motsi a cikin waɗannan littattafan da muka buga, amma har yau ba mu sami bonaye da wanda za su yi mana ba. Amma na ga wa mutane, in kun san su ku gaya mini, har da ku in kun sani ku gaya mana. Amma muna ƙoƙari har yanzu dai ba mu daina neman ƙwararrun mutane wanda suka yi ba. Amma a cikin hiran a wani gidan rediyo da suka yi, na ji wani masu yin hoto sun ce abin akwai tsada, saboda haka ba sai an yi da gaske kamun a sami a ƙasar Najeriya waɗanda suke da wannan gwanintan majiki na hoto mai motsi.
Turan kaɗe, bari mu dawo game da gidauniyarka. Za mu so mu je wasu ayyuka da kuka yi zuwa yanzu.
Gidauniya ta, bari zan baka manufar da muka kafa ta. Mun kafa ta ne saboda mu taimakawa jama'a. Hasan yanzu halin da muke ciki akwai ƙarancin ƙarfi wajen wasu mutane. Na ba da kwatanci, wani zai ce ɗan makaranta ne, an zo biyan kuɗin makaranta ba da shi, kuma na gaskiya ne. Wani kuma ya ce ko ba da lafiya ne, ana neman a ba shi taimako don ya biya ya sami lafiya. Wasu kuma na ba da wani alaman cewa wasu suna zuwa gashi wa muna hayan gida, kuɗi haya ya zo ba mu da hali, sai mu taimaka. Akwai wajen buga littattafai, wasu kamar yadda na faɗa, wani littattafan da nake bugawa yawanci muna ba da su kyauta
maimakon a saida.
Maimakon a saida. Amma in an sayar fa ba mu damu ba. Amma dai na ce wa mutane, in dai ina son yin kuɗi ba zan sa wajen buga takarda ba. Burina shine yaɗa ilimi ga jama'a, musamman buga littattafai wanda 'yan yaran za su samu su karanta. Amma wanda na buga batun fannin tafiyar da gwamnati, na ce na yi shekara 30 na yi aiki, na sami wasu ilimin tafiyar da gwamnati da halayen da ake faruwa Na ce na yi rubuce-rubuce a cikin fayil na shekaru da wani abu, ya kamata in rubuta jama'a su karanta. Shi ya sa na yi rubutu-rubutu banda littafi wayanda aka buga a jaridu na yau da kullum, kamun in mai da hankali na wajen tatsuniyoyi. Sai kuma.
To ranka ya daɗe, a 'yan shekarun baya mun san akwai yunƙurin da wannan gidauniya taka ta yi na haɗaka tsakaninta da kamar ƙungiyoyin marubuta. Ba mu sani ba wani mataki ake yanzu.
Eh, wani ɗan jarida ya tambaye ni wannan ta wajen ƙungiyoyin taimakon da muka yi ƙoƙarin ba da kamar shekara 2 ko 3 ne da suka shige. Amma na ce gidauniya na ta sa a gaba taimako ba kawai na wannan ƙungiyar masu rubutu ba. Kaga Jami'ar Usmanu Danfodiyo sun ba da wasu taimako ko wanda suke wajen harshen Hausa. Mun taimaka a wajen, kuma ba mu daina ba. Inda na shi ta wajen ƙungiyar masu rubutu an ƙara ta da shi, na ce zan duba wannan tare da wasu kuma duk gwargwadon ƙarfin gidauniya za mu iya, za mu taimaka. Amma ya dangana, wani taimakon ba sai ta gidauniyan ba, na wajen ƙungiyar masu rubutu. Akwai kamar yanzu kwanan nan wani daga Jigawa ko ya rubuto, ya ce, na ji tarihin nazarin da ka yi a hirar da ka yi a gidan rediyo kaza. To, ni fa gashi wajen shekaru 5 da suka shiga na rubuta littattafai guda biyar, amma ba ni da halin bugawa. Yanzu mun haɗa da shi mun ce ya zo ya kawo mana mu gani. In ya cancanta, mun ga abin da saƙon da yake so ya ga wa jama'a, in abu ne na wajen taimakawa, za mu taimaka. So haka yanzu muke, in dai wani taimakon ya tashi ko ta wani hali, in dai muna iya yi, za mu yi.
To ranka ya daɗe, ga shi dama ka yi ritaya. Ba mu sani ba duk waɗannan ayyukan da wannan gidauniya taka take yi, kai ke samar da kuɗaɗen da ake gudanar da ita, ko kuma akwai wasu taimako da ake samu daga wasu ƙungiyoyi daban da kuma gwamnati?
A'a, zan iya ce ban sami taimako wajen gwamnati ba, wannan kam zan faɗa. Kuma a shirin da muka yi na wannan gidauniya, duk wanda yake so ya yi taimako, a buɗe muke mu karɓi taimako. Amma a yanzu haka ƙarfi na, abin da na samu na wanda nake ƙoƙari na kaina nake sawa, amma dai ba ta wajen halin gwamnati ba.
Ranka ya daɗe, ko an taɓa neman taimakon daga wajen gwamnati ba a samu ba?
A'a, ba zan tashi in ce zan nema. Mu dai mun buga, gashi nan yana nan. In ya zo wani ya ce yana so ya kawo, ba roƙo ba za mu ce mu yi. Abun da mutum yanzu lambar da suka bani na karrama da suka yi mini, ai ba na je na roƙe su na ce ku zo ku bani ba. In sun wani ya je kunnen wani ya ce a ga wani yana so suna su taimaka, za mu taimaka. Shi kuma gwamnati akwai mutane da yawa wanda suke neman taimako, ba za su iya ba kowa ba. Mu mun sa wannan namu ne na kaina.
Da iyalina. Ko ba na nan, ina fata wannan gidauniya ta zauna ta ba da gwargwadon ƙarfinta. Ba burinmu ba mai yawa ba ne. In muna da shi za mu ba da, in ba mu da shi sai mu ce mutum ya yi haƙuri, ba mu da shi. Ba zan ce zan da mi da kogo in je wajen gwamnati in ce ku bani kaza kaza, a'a, ba ni da shirin haka. Amma duk lokacin da taimako ya zo, ko ta wani hali, za mu karɓa.
To ranka ya daɗe, gashi ka yi ritaya, amma kuma daga yadda muka fahimci abubuwa, har yanzu kana cikin ayyuka, musamman ganin cewa ko yanzu nan da muka same ka tarurruka kuke ta yi. Wannan na nufin dai an dai ritaya amma kuma ba a daina wasu ayyuka ba da za su iya haifar da ci gaba kenan.
Wannan gaskiya ne. Na yi ritaya amma ban yi ritaya ba. Na yi ritaya aikin gwamnati, amma na cewa mutane a watan Disamba da ya shige ina da shekaru 70 a duniya, kuma ina da ɗan ƙarfi na a yanzu. Na ce ko menene, wani ya tambaye ni, kana wannan abubuwan da kake yi, in ka rasu me ya? Na ce a'a, abubuwan da yaranka za su gada wannan abin da kake yi don. Na ce a'a, abin da na shuka in na rasu ya tsira, in sun gada to, in ba su gada ba kowa da halin sa. Ubangiji ya buɗe masa hanya su yi nasu. Bayan na rasu kuma na bar wa Ubangiji duk abin da zai faru. Haka nake nasa a hankali na.
Ranka ya daɗe, shekaru 70 a duniya. Ko akwai wani abu, wani buri da kake da shi a ranka wanda yake cikin shekaru 70 ɗin nan kake ganin baka cika shi ba?
Da ƙyar. Zan ce da ƙyar. Game me na yi aikin gwamnati fiye da shekara da wani abu, ba korana aka yi ba. Lokaci ya yi aka ce to Bukar, ka ji ka yi shekaru kaza kaza a cikin wannan, mun gode. Sai ka je ka ɗau hutu ka huta. Wannan a shekara 1999, daidai lokacin da za a dawo mulkin farin ƙasa. Gaskiya a wani lokacin ina muƙamin Director General, aka ce duk a lokacin mu ba da takardar murabus. Amma da na miƙa takarda na na murabus, sakataren gwamnati a lokacin ya ce mini, "Bukar, koma wajen aikinka." To, wajen mu biyar aka bar mu mu ci gaba a muƙamin Director General. Daga baya aka mai da mu permanent secretary ko na 'yan shekaru da yawa. Na ce to, duk a lokacin bayan da aka bar mu kamar mu biyar, na ce abin da ya saura sai Allah. Na yi a muƙamin permanent secretary, na yi kusan shekara 11. A yau ana ce in ka yi shekara 8 ka bari. To, mutum da ya shekara 11, wancan shekara 11 wancan muƙamin, me kuma ya saura? Eh? To, na soma aiki a lokacin ana muƙamin clerk, third class clerk ko ake kira. Na tashi har na zama permanent secretary. In ma wajen aiki a ofishin dindindin na president kenan ko? Shugaban ƙasa. Na yi kusan shekaru kusan 27 a ofishin shugaban ƙasa. A ministry guda biyu ne kawai na yi aiki a waɗannan shekaru. Na ma'adinai, sai daga can sai ofishin shugaban ƙasa. Ban ƙara aiki a wani ministry ba. Muƙami biyu ko uku kawai na riƙe. To, a dama a halin da Najeriya take ciki ana caccanje haka haka. Mutum ya riƙe muƙami Har wannan tsawon lokaci ka bari a lami lafiya, ba za ka gode wa Allah ba? Me kuma nake nema in ce a wannan da na a'a. A gaskiya ina ganin wautar wasu wanda suka aiki a gwamnati, suka yi suke wasu mukami, suna so su ƙara komawa. Na ce bayan da na bar aiki, baya cikin addu'ata in ce ina neman aikin da zan kama a yau a ce ƙarfe 8 zuwa 3:30 ya isa. Na yi bauta wa Ubangiji, na gode. Mutum kuma ya cika wajen shekara 70 a duniya, ai kowa yana roƙo ma ya kai wannan shekara. Abin da ya saura zan gode wa Allah. Duk lokacin da aka kira ni za mu ba wani ansa, sai mutum ya tafi mu ce mun gode Allah. Ba abin da ya ce zan ce ya saura ban cika ba. In fact, in dai ana kaman football ko buga ƙwallo, akwai injury time. Eh? Muna injury time ko a yanzu haka, ko injury time ne ko extra time ne? Eh? Extra time ba? Eh, to mutum ya cika shekara 70 kana lami lafiya. A gaskiya a zama na Abuja yanzu ban san asibiti ba. Tun da na je Abuja, inda rashin lafiya ya shige in shiga a kantin masu sai da magani, ba ni da dokta. Allah ya bani lami lafiya. Ban tuna a cikin shekarun da na yi aiki a gwamnati in ce kwana 2 ko 3 ban tafi aiki ba, ban taɓa tunawa ba. Har yau lafiya, na gode wa Ubangiji. Yace ba ni da asibiti a yanzu haka Abuja. To me kuma sai mutum yake nema? Ubangiji ya baka lafiya, ya baka hanyar cin abinci, ka bar aiki a cikin arziki. Menene mutum zai ce ya saura masa? Ba na neman siyasa. Na yi aikin gwamnati dama hali ɗaya, zuciya ɗaya, har na gama. Ba ni da wani buƙata a duniya sai dai godiya ga Ubangiji. Ba ni da wani buri na cewa ina neman wani mukami in je ma ya dogi mutum ya ce ka ba ni wannan aiki ya isa. Abinda Ubangiji ya sauka mani zai ciyar da ni da iyalaina. Na gode, ba ni da buƙata fiye da wannan.
To ranka ɗaya, daga ƙarshe za mu so mu ji, a lokacin da kake aikin gwamnati, lokaci ne da ba lokacin kanka ba. Kusan za a iya cewa ko da ƙarfe 8 ka yi ka kama hanya ko ma kana cikin ofis. Yanzu ka yi ritaya, ga bayanan da ka yi mana, za mu so ka ɗan gaya ma masu karatunmu ya yanayin abubuwan zirga-zirgar ka yake kasancewa daga safe zuwa yamma, ko bacci kawai ake yin gari ya waye?
A yanzu haka? A yanzu haka? A'a, ba dai bacci ba. Ba dai bacci ba. Ina riƙe da mukamin wasu daraktoci wanda ko a wata ko wani wata biyu suna kira mu je meeting a nan da can. Kuma ka san ina ta rubuce-rubuce. Eh? Bayan da mutane suka tambaya, na ce tun lokacin da nake ofis aikin gwamnati, yaya nake da samun lokaci in rubuta? Na ce ai to in mutum ya sa kansa akan wani aiki zai sami lokaci. Balle ma yanzu da na yi ritaya ina da lokaci da yawa, amma dai ba barci ba. Eh? Waɗannan rubuce-rubuce yana ɗan ɗaukar lokaci na, amma a gaskiya ina da lokacin barci. In mutum ya tambaye ni kamar wani lokacin, ce a'a, kai ka buga waya da sassafe baka san ni ɗan fansho ba.
Wannan zan gaya masa. Ka ji ko? Amma muna da ɗan lokaci, kuma na gode ban na wajen barci kam akwai lokaci, kuma ba abin da yake damu na wajen barci. Wasu su ce ba za su iya tashi, ba za su iya barci ba don har tsakan dare. Inda na tsaya tsakan dare saboda na zauna ne, ba wai rashin barci ba, ba me ya dame ni. Eh? Ai da mutum ba ni da bashin mutane a kaina, a sani na da ba ni da bashin mutane a kaina. Wallahi ba ni da bashi na mutane a kaina. To saboda haka in na je bacci zan yi bacci, in kuma na zo aiki zan yi aiki. Abin da halin ne shine nake, menene mutum yake nema a cikin duniya banda kwanciyar hankali? Amma dai mun gama aiki, sai dai abin da ya saura muke wa jawabi, nazari wa mutane su san ga halin da muka daga lokacin da muka soma makaranta har da muka gama. Yara na suke karatu, na ce musu, ku tuna fa, iyayena ba su yi karatu ba. A lokacin da nake zuwa makaranta ba ko ka ce kawo report naka ba sa yi. Inda Ubangiji ya ce zai kai ka, zai kai ka, kai da kai ta karatu. Amma suna ba mu menene in mun tashi zuwa makaranta? A soya gyaɗa, a soya man shanu, a baka yaji, shine ka je da shi. Amma na tuna mama na lokacin da nake secondary ta saya mini keke mai sipili, keke mai sikili kyalkyal wannan abun nan. To a lokacin, a shekara 1962, a saya maka keke mai sikili, mace wanda ba ta taɓa karatu ba, menene take yi? Halin saye da sayarwa a kasuwa. Me take sayarwa? Irin su tumatur, busasshen tumatur da wasu abu ita take sayarwa. Amma ta kai ta saya mani keke na hawa, ba keke ɗinki ba, keke mai spidi. A lokacin kuɗin ma ya shige da kuɗin Mercedes, a Volkswagen ko ta saya mani. Sai na ce a yaran ce ku yi karatu, amma ba zan dame ku in ce yau kawo report naka ina menene ne ce a'a. Ko da shike wasu suna tuna min cewa kar in bi halin da, amma duk da haka wallahi na ɗauka na ce duk inda Ubangiji ya ce za ka je, za ka je. Duk makarantun da na tashi daga Maiduguri na je King's College a Lagos, ban taɓa sani ba. Ubangiji ne ya kai ni. Daga Lagos muka zo Zaria, Jami'ar University, muka gama lafiya lafiya. Ba su suka biya kuɗin makaranta na ba. Daga biyu saura gwamnatin Arewa ko na Kaduna su suka biya saura. Su dai kawai su bani ko kobo 2 ko 3 ko wani abu.
Kamar journey money.
Kamar journey money, pocket money, ba journey money ba, pocket money kawai wannan ma. Amma sauran duk gwamnati. Kuma tun shekara 1955 ba karatu a zama na gidanmu nake ba. Muna gidan gwamnati, compound ko makarantar kwana. Daga primary 7, 1950, 1954, sai da muka gama 1969 makarantar kwana. Saboda haka an ɗauke wa nauyi wa iyayena ga gwamnati. A yau da ƙyar sai da iyaye su ɗau wannan nauyi. Shine canjin zamani a yau.
To ranka daɗe, mun gode.
An gama?
Ranka daɗe, na so in yi tambaya ɗaya.
To.
Okay.
A wannan gidauniya taka, ka yi ta musamman domin taimakawa mutane. To idan kai wannan taimako, ya kake ji a ranka?
To, wannan kuma babban tambaya kenan. Yaya nake jin a raina?
In dai ka yi taimako, in mutum ya biya buƙata, lalle mutum zai gode. Amma akwai wasu bayan ka taimake su, sun ga kamar hanya ya buɗu, akai-akai za su zo. To wani lokacin sai ka ce, ai ba mutum kaɗai ba ne, ko ba haka ba? Amma akwai wasu kuma wanda sun tambaya, in taimakon bai zo da wuri ba, kamar wajen rashin lafiya, har mutum taimakon bai zo ba kamun ciwon ya yi abu nan, za ka ji zafi. Wannan akwai haka. Amma tun da Allah ya sa, Ubangiji ya sa a raina cewa ka yi taimako don shi ma shi ya bani, ko in na ba da, wato abin da ake wani taimakon sai ce to, wani ya tambaye ni sai ce a'a, Ubangiji bai sa a raina yin taimakon wannan ba. Amma wasu kuma daga sun tambaya sai in ba da. Ba zan ce wannan taimako saboda ya faranta mini rai ba, tunda mun kafa gidauniya, ba wai sai wani wanda na sani na zuriya na zan taimaka ba. Ba zan dubi fuskan mutum in ce saboda yana kusa da ni in taimake shi ba. Sai dai gwargwadon abin da gidauniya za ta iya yi, za mu taimaka. In gidauniya ba ta da halin taimako, sai mu ce ba za mu iya ba. Ba za mu ɗauki nauyin da ba za mu iya ɗauka mu sa aje a kanmu. Ba wani taimako mai yawa ba ne, amma wasu ƙaramin, kamar a ƙauyuka ma in ka ba mutum naira 5,000, kamar ka ba shi jaka 5. Wasu in ka ba su ko rabin miliyan ma za su cinye ba su da abin nan.
Ba godiya.
Ba godiya. Amma akwai wasu ƙaramin kuɗi. Addu'an, na tuna wani, na karanta kwanan nan a cikin jarida cewa yana so ya tafi Makka, bai sami tafiya ba. Da ya dawo gida, kuɗin zuwa Makka ɗin ya rarraba wa mutane. Ya ce tun lokacin mutane sun soma masa godiya. Ya ce to, ashe Allah ya sa ban tafi ba, amma ga godiyar da nake samu a wajen. So, in mutane suna maka addu'a, wannan Ubangiji ya sani, ko ba haka ba? Abin da in ka yi, ka yi tsakanin ka da Ubangiji. Bi iznillahi ake cewa ko? Haka muka yi. Abu ya, Ubangiji ya sa mutum ya zai cewa ka yi, ka yi kaza. Ba wani ƙarfi ba ne. Wasu suna da kuɗi ma ba sa amfani da shi ta wajen gidauniya. Amma Ubangiji ya sa a raina cewa gashi ka yi wannan. Ba ta ƙarfi na ba ne. So, a ɗauka cewa wasu abubuwan, inda Ubangiji ya ce ka bi hanya, ka yi haka, ba wani sai ka yi. In kuma ya ɗauke halin, shi kenan.
To, ranka ya daɗe, mun gode.
Ilimi ne fadon gari, Dokta Bukar Usman Biu, ka zama teku a fannin ilimi. Gaishe ka na Dokta Fema, Dokta Fema na fannin magani. Allah ya ji kan Ibrahim, Damfita namu mutum mai hankali. Lalle mu yi babban rashi, Najeriya gaba ɗaya ta taɓu.